Wannan tambayar ta zama ita ce tambaya ta ƙarshe. Watan shi askar, zikirori da waɗansu addu'o'i da suka tabbata daga Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a galibi mutane sukan ƙin gasgata su ne bisa yadda musulunci ya karanta, yasa ba su ganin waraka. Kuma shi ɗan adam so yake duk abin da ya roƙa ya zama Allah ya bashi, ko kuma so yake duk abin da ya roƙa a nan take Allah ya bashi. Ba haka ba a yi wa Allah haka, jama'a. Wani zaka je na roƙon Allah, ka je na cewa da gaggawa. Bai daga cikin ladabi ka roƙi Allah ka ce Allah ba ni kuɗi da gaggawa ba. A'a, bai daga cikin ladabi gaskiya na addu'a. Kawai ka roƙe shi ka bar shi. Allah ba a bashi umarni. Sannan kuma ɗan adam so yake duk abin da ya roƙa da mashi ya samu. A'a, so da dama yan mutane suka roƙi wani abu, Allah ya canza musu zuwa wani abu. Ka iya roƙar kuɗi, Allah ya hana ka, sai baka ilimi, dan ilimin shi zama alkhairi a gare ka, dukiyar ta zama maka fitina. Ka iya roƙar mulki, Allah ya hana ka, sai ya sa ka zama wani hamshakin mai kuɗi, saboda mulkin zai zama maka fitina. Ka iya roƙar kuɗi ko mulki, duka Allah ya hana ka, ya hana ka ilimin, ya hana ka mulkin, ya hana ka komai. Sai Allah ya ɗauki wata hikima da basira sai ya sa maka, ko ya baka wata jarumta ka zama ƙaƙƙarfa. Duk da ba wani wanda yake neman ilimi ya rasa. In dai ka nemi ilimi to za ka samu, sai dai wani kan same shi da wahala, wani da sauƙi. To magana ciwon kunnen nan da magana ciwon haƙori da ciwon ɗan kankare, ni duk ina alakanta shi da cuta mai kama da daji. Gama yana fatan mun gane, saboda wani abu ne wanda yake tashi lokaci guda ɗaya, bai sanin babu komai. So gaskiya ni ban taɓa yi wa wani addu'an nan ta ciwon kunne face sai Allah madaukakin sarki ya bashi sauƙi. Kuma ita wannan addu'ar Allah bai ware ya ce sai in wani ba ne yayi ta tukunna Allah zai amsa. Ko jiya da safe a karatunmu na mata da muke da Nisa'u Sunna a can garin mu Zaria, na yi wannan bayanin game da abin da ya shafi addu'ar ciwon kunne. Ba na so a ce lalle in mutum yana ciwon kunne sai an ɗauko shi an kawo min shi. Da ni da kai duk ɗaya ne a gurin Ubangiji. In ka fi ni ƙarfin imani ma, Allah ya iya amsar addu'ar taka, ni bai amshi tawa ba. Saboda abin da na yi imani da shi kawai, sharɗin karɓar addu'a akwai yin imani da Allah ya amsa. Sannan akwai kasancewar ka salihin bawa wanda insha Allah subhanahu ta'ala cikin 60 60 cikin 100 zuwa 70 ka kiyaye na daga dokokin Ubangiji. Sannan kuma in an dace da daidai lokacin da Allah ya nufi a warke, za a warke. So Falaki kafa uku, Nasi kafa uku, Qul huwallahu kafa uku, Ayatul Kursi guda ɗaya, Fatiha kafa bakwai. Duk wanda yake ciwon kunne a karanta wannan a tofa masa a cikin kunna, ko a karanta a tofa a cikin ruwan Zamzam, sai a ɗauko ruwan Zamzam ɗin sai a ɗiga masa a cikin kunnan, sannan sauran ruwan a ƙara ya zama ruwan sha. Da ikon Allah maɗaukakin sarki Allah zai warkar da shi, duk mai fama da ciwon kunne. Saboda tajarruban ni na gwada wannan ban san adadi ba, ba a taɓa kawo wani na ciwon kunne ne masa wannan addu'ar ba cikin ikon Allah face sai Allah ya bashi lafiya. Kuma wannan addu'o'in da na karanta muku, ka san so da dama shi wani ya fi so in ya zo a bashi addu'a ce a karanta Li'ilafi 111 ko a karanta dubun Ayatul Kursi ko kaza, ko ba haka ba ne? Shi wani ya fi so ji da yawa. To wannan surorin da na karanta muku tare da wannan ayar guda ɗaya, kar ku manta Ayatul Kursi ita ce mafi girman aya gurin falala, gurin a karanta a samu lada a cikin Qur'ani. Suratul Ikhlas nan ce a karanta kafa uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ɗaya a madadin kaso ɗaya cikin ukun Qur'ani ce. Falaki da Nasin nan da nace a karanta uku uku, je ku karanta su tun daga farkon su zuwa ƙarshen su, ku fassara ko a fassara muku, ji abin da suke ɗauke a shi gaba ɗaya a zakar ne da neman kariya. Ita kuma waccan sura da ce a karanta sura kafa bakwai, Suratul Fatiha, ita ce ummul Qur'an, jama'a. Sura ka waɗannan surori da ayoyi ku riƙe su da matuƙar muhimmanci. Ni yanzu in ka zo ka ce min cikin kana ciwo, wallahi su nake karantawa. Ƙafar kana ciwo, su nake karantawa. In za a yaye ɗa, su nake karantawa. Idan ɗa ne yake yawan fama da matsaloli na yawan koke-koke, wallahi su nake karantawa. Duk abin da ka zo ka ce yana maka ciwo, to ba wani abu da nake karanta da ya wuce waɗannan abubuwan. Jama'a, ina fatan mun gane. In na karanta ana samun nasara. Me nasarar da ake samu? Saboda ina da yaƙini cewar insha Allahu Allah ya amsa. Wannan yaƙinin shine fa komai ya rasa. Wani ya iya karanta su daidai yadda ake da buƙata, ya karanta su ma fiye da nawa, ya karanta su da komai da ake buƙata, amma matsalar bai kyauta zaton sai irin yadda na kyauta zato ba. Wata shi magani ma gaba ɗayan shi natsuwa ce fa, barantana zikiri, barantana addu'a, ma'ana kai imani da abun. Watan yin imani da abu to waraka ne ga wannan cuta. Akwai ba ku ganin irin masu rubutun Allah nan da suke zuwa Kawai sai je su yaudar mutane, su kira ka, sai su zo su ce, to mun karanta ma, mun rubuta ma sura kafa dubu kaza. Ba mamaki su ɗaya suka rubuta ta, sai su ɗan dangulo ta wada su ɗaga a ciki, shikenan sai su baka. Kai kana ganin rubutu ne, kuma sai ka je ka sha, sai maka maganin da yake masa, saboda kayayyaki ne don abu. Wani ƙasa zai iya ɗebowa ya baka, ya ce maganin kaza ce, kuma in kai imani abin sai kaza ne. Kun fahimta? To balantana abin da ya tabbata ba ko kwanto ake ba daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, Qur'ani waraka ce jama'a, waraka ce jama'a, waraka ce jama'a, waraka ta zuciya, waraka ta gangar jiki. So da ka kurki waɗannan, ba wai a ciwon kunne kaɗai ba, a duk wani abu da ke damu. Wallahi lazimin na yi imani Allah zai iya yi muku. Amma sharaɗin shine mutum ya yarda ba, ka yarda ta jarruban gwada, ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ba adadi. Allah ka taimake mu, Ubangiji ka samu dace. Kuma ko yaro ne ke yawan fama da rashin jifa, akwai wanda rashin jinsa yana da alaka da shi da hannun aljanu. To a rinka karanta wannan, ana tofa a ruwa, ana bashi yana sha. Ba mu ce a rubuta ba don ba mu san asalin rubutun ba, amma a yi azkar.